Za ku zo kuna ruba rube. Aliyu Sani Madakin Gini fa, muna so ku sani fa, bai fa taimaki jam'iyyar NNPP ba. Ba shi ya taimaki jam'iyyar NNPP ba. Jam'iyyar NNPP ita ce ta taimake shi. Mutumin da in ka je masa da matsala ta naira 100,000 ba zai iya maka maganin naira 10,000 ba. Wannan ai ba wakili bane wallahi tallahi.
Shine jagoran da aka ce ba taɓa yin kamar sa a ita karamar hukumar.
Babu wani jagora a karamar hukumar Dala in dai ba Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna magana da Aliyu Muhammad Zangina, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dala kuma mazaɓar Dala.
Me ke tafa da kai wani fili?
Abubuwan da suke tafar da ni abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko da yake tafar da ni, an yi naɗin kantomomi a jihar Kano baki ɗaya. Sannan kuma an yi naɗin kantomomi a cikin ƙaramar hukumar Dala. Amma wasu daga wani tsagin suna maganar ba a yi musu adalci ba. To wannan maganar ta ba a yi musu adalci ba bai kamata ko da za a ji ta daga bakin wasu ba a ce an ji ta daga bakin su ba. A dalilin da yasa na faɗa haka, 'yan tsagin a ce 'yan tsagin gidan Honorable Ali Sani Madakin Gini su ne suke wannan abun. Mutanen da muka taimake su a siyasa a wannan 23 ɗin sun shirya ƙulle-ƙullensu na za su bar in jagora ya fita daga jam'iyyar PDP ba za su bi shi ba. A wancan lokacin da Honorable da Dr. Nuhu Ɗanburan da Honorable Dr. Adamu Yunusa Ɗangwani da Barista Aminu Dala da Zainab Audu Bako da Honorable Ali Sani Madakin Gini, an yi wannan shirin na cewar idan jagora ya fita daga jam'iyyar PDP su ba za su bi shi ba. Cikin hikimar Allah da taimakon Ubangiji, Honorable Ali Sani Madakin Gini a wancan lokacin ya ƙi fita daga jam'iyyar, ya yi wayo sun gama shiri sai ya dawo, tunani yayi, lissafi yayi, Allah masani, ya dawo ya ɗaga katin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party a gidan jagora tare da jagora. Da ya sake ya bi wa'ancan mutanen, yacce tasu ta zo ƙarshe, shi ma da tasa ta zo ƙarshe, da kiyamarsa ta tsaya a siyasa. Allah ya taimake shi, ya zumbur, ya dawo ya ci gaba da bin bayan mai gidansa wani Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin da Allah Ubangiji ya sa ya bar jagora, wallahi tallahi da sai ya gane ba shi da kowa ƙaramar hukumar Dala.
Wai kuma shikenan dan an yi masa abin da yake ba daidai ba sai ku hana su fito su yi magana, ba za su yi korafi ba kenan?
To me aka yi musu wanda ba daidai ba? An ɗau wani rabu da Abdulkadir Hasken Dala, an ba shi ciyaman ɗin riƙo a ƙaramar hukumar Dala. Kowa ya san Abdulkadir Hasken Dala jajirtacce ne a cikin wannan tafiyar, ya walita wannan tafiya ta jam'iyyar NNPP gaba ɗaya. Tsarin Kwankwasiya ma ya walita masa ka'in bana'in, da ransa da jikinsa da lokacinsa. Shi ma Falaki ɗan gidan Honorable Ali Sani Madakin Gini ne, an sani ya yi ƙoƙari ya walita wa tsarin. Amma ta ya za a ce kamar mazaɓa kamar Gobura a dinga barinta a baya? To wannan abun da jagora yi ko kuma wannan abun da aka yi a wannan naɗin kantoman da aka yi shine abun da ya dace a yi. Aka ba Abdulkadir Hasken Dala ciyaman, aka ba wa Falaki sakatare. To wannan menene laifin wannan abun? Za ku zo kuna ruba rube. Aliyu Sani Madakin Gini fa, muna so ku sani fa, bai fa taimaki jam'iyyar NNPP ba. Ba shi ya taimaki jam'iyyar NNPP ba. Jam'iyyar NNPP ita ce ta taimake shi. Mutumin da in ka je masa da matsala ta naira 100,000 ba zai iya maka maganin naira 10,000 ba. Wannan ai ba wakili bane wallahi tallahi.
Shine jagoran da aka ce ba taɓa yin kamar sa a ita karamar hukumar.
Babu wani jagora a karamar hukumar Dala in dai ba Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare ba. Shine jagoran da yake aikin jam'iyya ba dare ba rana. Shine jagoran da yake iya kashe kuɗinsa ko naira nawa ne akan jam'iyyar NNPP, akan tsarin Kwankwasiya. Shine mutumin da ba takara yake ba, bai taɓa yunƙurin neman takara ko da ta kansila ba ce, yake wahalta wa tsarin ba dare ba rana. In ka je masa da matsala ta naira 100,000, ta naira 100,000 ko 200, wallahi Alhaji Ɗayyabu Mai Turare sai ma maganinta. Wannan shine wakili, baya neman takarar komai, yake aiki irin wannan. Kuma na ji wani jiya yana ta wani harba cewar ba ya musu adalci ba. Wannan ma wa ya san shi a jihar Kano? Wane ne shi? Siyasar jihar Kano sai dan jihar Kano, siyasar Dala haka ita ma siyasar Dala sai dan Dala.
Ɗan Dala shine ya san matsalar Dala, ɗan Dala shine ya san halin da Dala take ciki. Ya za a yi wani to wai daga Kaduna yana magana wai ko wa yake Ɗayyabu Kaduna, wa ya san shi a Dala? In ɗan Dala ne shi ya gaya mana ina yake, mu kuma za mu binciko mu tabbatar maka da cewa ba ɗan Dala ba ne. Bai kamata ya zo ya shiga tsarin wannan sabga ta al'ummar Dala ba. Ya zo yana wai Ali Madaki yana taimako. Na gaya maka fa, ni da shi muna zagaye na ƙananan na mazaɓu a 23, muna bayan wani rebel aka shigo cikin mazaɓata ta Dala, cikin unguwar Rijiya Biyu, a gabana, a gaban mutane aka shigo, wani bawan Allah ya taho ya ce a taimaka masa. Amma wani rebel Ali Sani Madakin Gini, taimakon da ya nema, wallahi Aliyu Sani Madakin Gini kamata yi ya bashi ₦50,000, amma da ya zira hannunsa a gefen aljihu ya fi minti 10 bai ciro hannun ba, yana taka yana taka bai ciro hannun ba. Abin da ya fito da shi yan 200, yan 500 ne guda biyu ya taimaka wannan dattijan.
To dama kun tura shi majalisar ne ya zo ya riƙa ba da kuɗi ko kuma ya riƙa wakiltar?
Me ₦1,000 za ta yi masa? Wannan shine mutumin da za a sa a gaba a dinga tunanin wai jagora ne.
Kun tura shi ne dama don ya zo ya riƙa ba da kuɗaɗe, yana ba da wani abu, ba don ya wakilci ko ya kare muku mutunci ko sannan ya kawo muku ayyukan ci gaba ba.
In magana za a yi ta adalci, mun riga mun san aikin ɗan majalisar tarayya shine kai ƙuduri da yin doka. Amma siyasa ta canja, al'umma taimako suke nema, suna cikin halin da suke neman taimako. A matsayinka na wakilinsu ba su da wanda ya fi ka nan wajenka, nan in suna da kuka nan ya kamata su zo su kawo kuka, domin sun fi kusa da kai akan gwamna. Amma da kamar wannan a ce ba ɗora tukunya a gidansa ba, satinsa biyu ba shi da lafiya, bai da kuɗin magani, ya kawo kukansa a ɗau ₦1,000 a bashi.
Wai yanzu me ba a yi muku a ƙaramar hukumar ta Dala?
₦1,000 ne za ta yi masa? Ba ma abin da ake yi, motion kawai yake kaiwa, kuma ba al'umma ba motion za su ci ba.
Bayan an ce komai ya daidaita.
Wannan tsadar rayuwar da ake. Sannan a nan zan yi kira da wani rebel Rufa'i Sani Hanga, ya kamata ya waiwayi al'ummar Kano Santarar. Yau kimanin wata 8 ko 9 da zamansa zababben sanatan Kano Santarar, amma har yanzu foundation yayi a wata a mazaɓar Gobirawa, foundation ɗin bai fi iya gwiwarka ba, wai na makaranta tun da ya ci ba wani aikin fari ba na baki. Muna kira a nan, nake so in kira da mai girma wani Rabul Abdulkarim AA Zaura da ya taimaka ya shigo wannan jam'iyyar tamu, ya taimaka ya shigo wannan jam'iyyar tamu, saboda ba mu san me zai faru gobe ba. Irin su ake nema a cikin wannan tsarin da su shigo su dinga taimakon al'umma. Dama waccan jam'iyyar APC dai jihar Kano wallahi ba irin ta su Abdulkarim AA Zaura ba ce ba. In dai APC ta jihar Kano ce, ban ce ma ta wata jihar ba, in dai irin ta jihar Kano ce, wallahi ba irin ta mai girma Abdulkarim AA Zaura ba ce. Ya kamata ya dawo ya shigo wannan tsarin namu na jam'iyyar NNPP domin ya ci gaba da taimakon mutane. Sannan a ƙarshe ina godiya da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Tinubu, saboda ba mu da uban da ya fi shi. Shine shugabanmu, shine shugaban ƙasar Najeriya, shine nan ne ya kamata mu kai kukanmu. Mun gamsu da irin tuƙin da yake wa Najeriya. Muna fatan dan Allah dan Annabi da ya ci gaba ya ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da yake, ya kawo sauƙi. Mun riga mun san Allah shine mai yin komai, mai ƙararta komai, ba wani ne ya kawo tsadar rayuwa ba, ba wani ne ya kawo wannan kuncin da ake ciki ba. Allah Ubangiji maɗaukacin sarki shine mai komai, shine mai kowa, shine mai lokaci, shi ya kawo wannan lokacin. Muna roƙon mai girma shugaban ƙasa da a duba yiwuwar ya za a yi a taimaki al'ummar Najeriya, suna cikin wani hali.